Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Sarki Allah Ubangiji da ya bamu rai muka kasance tare da ku a yau a cikin filinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin talabishin na Sunna TV. To alhamdulillah, ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo. Muna nan tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take zuwa domin ansa tambayoyi da kuma bata nata gudunmowa a cikin wannan shiri namu. Malama Juwairiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. To, malama, kamar da yadda na ce za mu rinka bibiyan tambayoyi da ake turo mana, to yau ma da insha Allah a kai muke. Akwai wani sako da ya iso mana wanda ake so a sani mutane guda bakwai wanda suka kasance a cikin inuwan al'arshi ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa. Su wane ne waɗannan mutane? Wannan mai tambaya suna so a jero musu.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙa gidan kowa.
Haka.
A kuma wannan fili namu shi ma kuma mai tarin albarka, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Kamar yadda tambaya ya zo, ta ce a jera mata mutane guda bakwai wanda za su kasance a cikin inuwan al'arshin Ubangiji ranar da babu wani inuwa. Wata a filin tsayuwan kiyama kenan take nufi.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, bari mu gani ko za mu iya yin topic da shi hakan wannan din. To da farko dai akwai su, na farko akwai shugaba adali, na biyu akwai saurayin da ya rayu akan bautan Ubangiji, na uku akwai mutumin da zuciyarsa ya ta'allaka da masallaci, na huɗu akwai mutumin da mace ta kira shi ɗaki domin zina amma ya ƙi saboda tsoron Allah, mace kuma ba galagalagan mace ba, misali ta mai kuɗi ta kira shi. Sannan na abin da ya biyo ba shine na biyar kenan ba, wanda suka yi abokanta saboda Allah, abokantansa saboda Allah. Sannan na shida shine mutumin da ya tuna da Allah ya yi kuka a ɓoye dan tsoron Allah. Sannan na bakwai shine wanda ya yi sadaka da dama hagunsa bai sani ba. Wannan su ne guda bakwai. To bari mu duba mu gani. Idan aka ce shugaba adali, so tarin yawa zaki riga ganin kina kallon hangen Buhari ko kina hangen gwamnan Bauchi ko kina hangen wayewa.
Haka.
Idan aka ce shugaba adali, uwar gida a cikin gidanta ma shugaba ce.
Shugaba ce.
Kin gane? Idan aka ce class captain, class monitor ma shugaba ne.
Haka.
Idan aka ce a ina ne, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ku yi tafiya mutum uku ba ku sanya shugaba a cikin ku ba. Wannan shugaban da ce shi ma amanan su wannan mutanen biyu yana kansa, shi ma shugaba ne. So in an ce shugaba, mu daina gani kaman ko shugaba na sama ne. Shugaba yana farawa ne tun daga ƙasa. In a gwamnatance ne muna maganan kansila, ana maganan chairman, ana duk kowa shugaba ne. Mijin da kike aure shi ma shugaba ne a gida. Muna ganewa? Idan a office ɗinku ne, wanda yake shugaba, perm sec ɗinku shugaban ku ne a office, director shugaba ne, irin waɗannan dukkan su shugaba ne. Idan aka ce shugaba adali, wannan shine wanda ya kawo da kansa daga duniya, ya ji tsoron Allah, ya bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka bar shi zai adalci a kai. Kar ka ɗauka ko ana magana so tarin yawa sai a riga ganin a mutanen da suke sama za a zo a kawo kaman abubuwa da za a raba a office, ka kwashe ka cinye kai kaɗai. A kasuwa ne, kana shugaban 'yan kasuwa, ka danne. Idan an zo ne a shugaba ne, za a tafi wani tafiya, ka danne. An fito da nata mutane, ka danne. An zo an yi kyauta a gidan biki, a danne. Kun je an baku, bayan an je an kai amarya an yi wani abu, ku danne. To duka wa'annan kowa ya shiga wannan shugaba adalin. So ya kamata mu sani, in an ce shugaba adali, duk inda kike shugabanci a matsayin ki na uwar gida, ko da ke kaɗai ne a gida, an baki amana. Yana kamar last week mun yi magana akan 'ya'ya da aka ba su. To wannan matar da aka bata ita ma shugaba ce. Idan ta cuce su, za ta zo gaban Allah ranar gobe kiyama, haka za a kawo ta da chain gaban Allah subhanahu wataala. To duk wani shugaba da aka ambace shi da shugaba, abin yana da wahala. So mu sani, mu daina ɗaukan abubuwa muna ɗora wa manya, muna manta da abin da yake gaban mu. Mu sani cewa matsaloli da muke fuskanta yau, da za mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu ta istighfari, muna kaskantar da kawunan mu zuwa ga Allah, za mu samu riban wannan rayuwar. So wannan shine ake nufi da shugaba adali, shugaban da ya ji tsoron Allah, ya bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi kowane fannin rayuwa da aka dora masa. Shine shugaba adali, yake wannan inuwa ranar gobe kiyama, ranar da babu wani inuwa. Sa'annan na biyu shine saurayin da ya rayu akan bautan Ubangiji. Wato saurayin da ya rayu akan bautan, in aka ce saurayi muna maganar matasa.
Haka.
Matasan nan ana magana 'yan mata, ana maganan samari. Idan kika lura yanzu an fi amfani da su, kana ji da ƙarfin ka lokacin, ga ƙarfin sha'awa, ga kyau, ga duk abin da ka sa zai maka kyau, zai maka kyau, ko ba ka ba ne a wannan lokacin?
Samari duka. Lokacin.
To wannan lokacin duk abin da aka ce ka yi za ka iya yi. To amma kuma sai kaga kai ba za ka iya ba, tsoron Ubangiji ya shiga maka.
Za ka iya yi. Haka, ba zai wannan
Ga hanyoyi daban-daban da za ka iya saban Ubangiji, amma ka ki ko kin ki. Kina ganin ki ga ki da kyau, mutum ne zai kira ki, ga kuɗin kina gani, amma ba za ki iya zina ba don zubar da mutuncin ki.
Haka.
Gashi yana gani, shi ma kullum zai zauna yi karatun Qur'ani, yana da lokaci yi karatun Qur'ani, zai yi azkar ɗinsa, zai taimaki iyayensa, zai mutunta na gaba da shi, zai san me yake da shi. Last week mun yi magana akan wayannan sun je sun dake matan mahaifinsu.
Eh, Haka.
To kin gani, shi wannan da zuciyarsa ta'allaka da bautan Ubangiji ba zai taba ganin wata mata a matsayinta ba na uwarsa ba. So ba zai iya irin wannan abu ba.
Sosai kuwa.
Mu duba tarihi irin na Mus'ab bin Umair, wanda ya riƙe tutan Uhud. Mus'ab bin Umair shi ya riƙe tutan yaƙin Uhud. Saurayi ne, mahaifiyarsa tana da kuɗi na ƙarshe. Mus'ab bin Umair idan yamma ta yi, zai sa in ya sa turare zuwa ake da kwalliyansa ana kallon shi.
Allah.
Lokacin bai musulunta ba, kallonsa ake, a zo a duba a kalli Mus'ab bin Umair. He was at his younger age lokacin, a gan shi. A kwana a tashi sai Mus'ab bin Umair ya je ya musulunta. Bayan Mus'ab bin Umair ya musulunta, aga ya musulunta, sai aka zo maman shi sai ta ce, "Na ji labari an ce ka musulunci." Ya ce, ta ce, "To ka mai da musuluncin nan tun kafin raina ya ɓaci." Sai ya ce a'a, shi da ya ji kunyan duniya, da ya ji kunyan lahira, gwara ya ji kunyan duniya.
Gwamma ya ji na duniya.
Ta yi ta yi ya kai, sai ta ce za ta ƙwace komai. Ta ƙwace komai da komai da kika sani a jabirki, ta bar shi. At a point sai da ya je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana rigan shi ma a yage. Shine Mus'ab bin Umair ya riƙe tutan yaƙin Uhud.
Yaƙin Uhud,
Yana tafiya, yana tafiya a tutan nan, yana tafiya, yana tafiya, lokacin aka yanke hannunsa na dama.
Allahu
Yayi ƙoƙari, because idan har tuta ya fari a kasa, kamar defeating yaki kenan.
An yi Defeating, haka.
Ya tashi yayi ƙoƙari ya sake karɓan tutan, ya je hannun hagu, yana tafiya aka sake yanka hannun hagu, yayi ƙoƙari ya riƙe tutan da dungu, nan a yanke, nan yanke, yanke da dungu.
Allahu Akbar.
To lokacin da aka zo za a sake kashe shi gaba ɗaya, shine sai wani ya ɗauki tutan, shi kuma kan doki sai ya wuce da tutan. To Mus'ab bin Umair ya kwanta ya rasu, abinda za a rufe gawansa ma babu. Idan an ja an rufe kansa sai kafa ya buɗe, an ja an rufe kafa sai da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, "Ku nemo ciyawa ku rufe shi kawai, ku rufe shi haka."
Allahu
Wa'annan irin su ne matasa masu tsoron Allah, abinda za su yi za su yi don Allah.
Allahu
Yanzu mu duba mu gani, kiga irin abubuwan da ake fama yanzu. Samarin mu suna zaune, daga yawon shaye-shaye kina ganin su, daga yawon neman neman mata, yana ga duk wani ƙarya ya iya, sai social network, sai social media, yana ta yi, yana gani yana ta posing, ga kuma alfarma, ga garaɓasa zai samu da zai zo, ko ga garaɓasa zaki samu da zaki amfani da wannan daman.
Sai shi. Ai ta posing.
Ki ji tsoron Allah, ki sani cewa ko yanzu yanzu zaki iya faɗuwa ki mutu. To ta yi amfani da wannan, kin ga za su samu riba. Ya kamata mu sani cewa rayuwar nan aran rayuwa kamar ruɗu ne rayuwar nan.
Allahu
Ko wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Wannan rayuwar kawai in ruɗu ne a cikin ta. In kwa ruɗu ne a cikin wannan rayuwar, dole mu mai da hankalinmu, mu sani cewa akwai ranar ƙin dillanci.
Sosai.
Akwai ranar ƙin dillanci. Zaka zo ne rayuwarka na yaranta shine na tsufanka.
Haka ne.
To Allah ya sa mu dace, da fatan dai matasa za su fahimci wannan.
Yes, sosai.
Sa'annan na uku shine muka ce mutumin da zuciyarsa ya ta'allaka da masallaci. Masallacin da muke magana wanda ya ta'allaka, zaki in maza kenan masu zuwa jam'i kenan ba, lokacin sallah bai yi ba zaki ana kiran sallah sun yi alwala sun tafi.
Sun tafi.
Idan ana aikin Allah suna kusa da wurin, suna ta yi, baya bari a ce za a gan shi ko a ganta a aikin banza.
Haka.
Macen da take gida ita kuma ba za ta tsaya wai don kallon fim sallah ya wuce ta ba.
Ya zo ya tarar da ita haka.
A'a, ba zai wuce ta ba. Za ta yi ƙoƙari, ana lokacin ibada za ta yi, tana da lokacin karatun Qur'ani, tana da lokacin azkar ɗinta, lokaci na ibada da in an ce ibadan ubangijinta ne ba ta wasa da shi.
Haka.
To irin wa'annan ke da ake magana. Sannan abin da ya biyo ba shine mutumin da mace ta kira shi ɗaki domin zama yanzu na, amma ya ji tsoron Allah ya kamar Annabi Yusuf, kamar tarihin Annabi Yusuf.
Ya ji tsoron Allah ya ƙi. Yusuf, haka.
Kin ga abin da ya faru, mata ce, tarihi ya nuna matan nan kyakkyawa ce, ga ta matan sarki, ga ta da komi, amma tsoron Allah ya hana shi, ba zai yi ba.
Sosai. Ga kyau.
To ire-iren wa'annan mu duba mu gani.
Haka.
Mace kuma zaki zo ki samu wani zai ɗauke ki, babanki talaka ba shi da komai, amma ba za ki zubar da mutuncin ki ba saboda wani mai kuɗi.
Ya taking advantage.
You cannot do that, ba za ki iya ba. Kin gwammaci a rayuwa Allah subhanahu wataala ya barki a cikin wannan talaucin, ya barki a talaucin da ki je ki zubar da mutuncin ki.
Mutuncinki.
Amma wata sai ki ji ta ce, "To yaya zan yi kaza kaza?" Kuɗi kawai za ta gani, sai ki ga ta je ta buɗe kafa a nan, ta buɗe a can, ta buɗe a can. Yanzu kamar misali da ake masifu da ake faruwa da shi yanzu, an nuna min wani, mun je mun fita wani da'awa, aka nuna min wani wuri wata rana da na tsorata. 'Yan mata ne ba su kai shekara 20 ba.
Oh my
'Yan mata ne ba su kai shekara 20 ba. Da daddare muka fita.
Oh, ya Allah.
Da daddare, Hajiya Balki, fitan mu ke da wuya, zaki je ki ga mace ce ta.
Ta tuɓe tsirara haihuwar uwarta, hijabi ne a jikinta. In namiji ya zo wuce haka za ta cire hijabin ya gani, idan yana so ya zana da ita bi shi.
Allahu akbar.
Ki tambaye ni a kuɗi nawa?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
₦2,000.
Kai.
A ₦2,000 a duniya da muke ciki, a ₦2,000 kacal.
Hasbunallah, hasbunallah.
Tambayar ka za ka yi, akwai abinci? In akwai abinci za ka bata abinci, sai ka je abinci kawai ₦1,000 till dawn, daga dare har safe ka yi abin da za ka yi da ita da ₦2,000. 'Ya'ya ne, iyaye ne wanda za su zama iyaye nan gaba, wanda za a alfahari da su.
Kai. Sosai. Za a alfahari da su.
Bata kai ko ina ba, iyaye ne suka yi naƙudanta suka haife ta, wanda ake so alfahari da ta. Yanzu watakila guduwa ta yi a gida, ba a sani ba. Mun zauna da wasu, kin zo wata ta ɗauko ta daga wani gari ta zo ta kawo ta, sai kin zo ki gani rayuwan ƙazanta da ba za ki iya ci ba. Rayuwar ta ƙazanta da ba za ki iya ci ba, bari faɗa miki, ba za ki iya ɗaukan wannan rayuwar ba wallahi. In Hajiya Bilki, ga za a ciwo babu magani. Wurin da suke zama a kwata, za ki ga ɗaki ne ɗan kaɗan, a ce miki 'yan mata ne guda bakwai, ana zina kowa na kallo.
A'a.
Ana zina kowa na kallo akan naira 200 da ya proving kawai, wai an fita bariki, wai sunan karuwanci.
Wai I proving. Kai malama, muna da aiki fa.
To irin wannan kalubalen tana da yawa.
Sosai kuwa.
Kalubalen tana da yawa wallahi, abubuwan ba daɗin ji, ba daɗin gani.
Sosai. Sosai, sosai.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Mu kuma da Allah bai dora mana ba, Allah ya yi mana wannan masifa.
Ya yi mana, amin ya Allah.
Sa'an nan mu yi ƙoƙari mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tarbiyya. Kin ga wani lokacin sai ki ga uba ne yana nan a matsayinsa na uba, wallahi Hajiya Bilki, yana bin 'ya'ya ƙanana, ya manta shi ma yana da yara a gida.
Kai.
Wani lokacin su jarabawa ce, sai ki rasa yadda za a irin wannan abun.
Yana da su. Sosai.
A ce wai akan 2,000 ki tuɓe tsirara, dukkan zaki gansu da hijabi, amma kina dukkan tsirara, ba komi, ko brazier babu a jikinsu.
Sun ci mutuncin hijabi ga sosai kuwa.
Madalla, kin gani ko? To babu komi a jikinsu. To ire-iren wannan suna nan sun fa girga.
Su ne wanda ake cewa suna da suna Alhaji Kabar Banza.
Ka Alhaji Kabar Banza.
Ki duba wannan al'amari.
Wai Alhaji Kabar Banza, eh, Kabar Banza.
Eh, Alhaji Kabar Banza. Ka ga mai hijabi baka taya ba.
Eh. To shine wani lokacin zaki same su an ɗebe su kawai, an je an yanke su, an cire kansu, an yi an cire harshe, an yi wayewa, duk an zubar da su a wurin, an tashi an tafi.
Hasbunallah. Allahu akbar.
Sannan akwai kamar da muka yawa wayanda kuma suka yi abokanta saboda Allah.
Haka.
So tarin yawa ana samun matsalar nan wajen abokanta saboda Allah. Abokanta, sai ki ga yanzu ana abokanta ne ba don Allah ba.
Ba don Allah ba.
Idan yanzu Hajiya Bilki za ki sa sutura, misali ki sa sutura da na san wannan suturan haramci ne, ban kira ki na ce miki, "In Balki, wannan fa ki ji tsoron Allah, ke mace ce, tsare kin ki duk yana waje, kaza kaza," sai in ce, "Wow, you look gorgeous, beautiful, kaza kaza," ke kuma sai ki wani iri.
Kin
Na je wani gari wata ran da wani abu ya bani tsoro, naga wata mata ta fi shekara 50, ta fi shekara 50, za a yi wani biki haka, ta nema brazier ta tattare nonanta da kyau, ta sa, tana nishi, kika san mai hawan jini. Wanda na zauna a wurin sai suka ce mata wai, "Kai madam wance, kwalliyar na ya kyau."
Kin kyau.
Wallahi zama ta gagara.
Eh.
Zama tana tattara kafa da kyar. Ke kin san masifa, kin san kawai babu walwala a jikinta, ga tsufa ga shekaru, wa kuma a hakan ai ana ce mata wai ta yi kyau.
Allahu akbar. Ta yi kyau.
Tsakanin da Allah, wannan abokanta don Allah ne?
Babu kuwa.
Idan za ki je yau a matsayin kawarki ta je ta yi sata ta kawo miki ku zo ku cinye, ko kawa ta koya miki shaye-shaye, kin san ba kawar Allah da Annabi ba ne.
Sosai kuwa. Ta bi ta hanyar gidan boka.
Ko kawa ta hana ki bin karatu, madalla, ta kai ki gidan boka, ta hana ki bautan Ubangiji, kin san ba kawan kirki ba ne.
Sosai. Ubangijinki so ko kuwa.
Kawar kirki ita ce wanda yau in kika shiga matsala za ta ce, "Bari mu je mu karanta Qur'ani, mu daga hannu mu gaya wa Allah."
Wa Allah sosai.
Kawar kirki ita ce wacce yau idan yau ƴaƴanki suka yi ba daidai ba, za ta tsaya haikan kamar ita ne ta haife su.
Haka.
Kawar kirki ita ce wanda mahaifiyarki mahaifiyarta mahaifiyarki mahaifiyarta ne. Kawar kirki ita ce wacce za ta rufa miki asiri. Kin yi abin tana gani, amma za ta miki faɗa, amma ba za ta tona miki asiri ba.
Sosai.
Wannan ita ce kawar kirki. Mu tuna cewa akwai ranar gobe kiyama da za a zo an kai na wuta wuta, za a zo suna cewa, "Ya wailata lam attaqis fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani." Muna ganewa? Za a ko wani ne, wani yahudu, ba yahude, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayyace shi gidan shi, Annabi sallallahu ya gayyace Annabi sallallahu alaihi wasallam gidan shi ya ci abinci.
Sallam.
To da ya zo gidan shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ba zai ci abinci ba, ba zai ci abinci ba sai dai in ya karɓa kalmar shahada.
Kalmar shahada.
Sai ya ce ya yadda, domin honor ne mutum ya zo gidanka ya ci abinci.
Yes, eh.
Barin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kalmar shahada, sai Annabi ya ci abinci.
Sallallahu alaihi wasallama.
Akwai wani, na manta sunansa, wanda shi wannan din yake kaman mu'amala da shi, kamar yake a cikin yana batun shi don yake bin sa ma lokacin.
Abokin eh.
Sai ya ce masa, ya zo da fusata da fushi, ya ce, "Na ji labari an ce ka karɓi kalmar shahada, wane ya zo ya ce karɓi kalmar shahada, har ka karɓa?" Ya ce, "Eh, saboda ba na so ya tabi bai ci abinci ba, kuma na yi abincin saboda shi ne." Ya ce, "To ka je ka ɗauki ka watsa masa yawu a fiska, ka tabbatar da ka watsa masa yawu a fiska tukunna ka dawo ka ce ba za ka yi kalmar shahada ba." To wannan ne A ranar gobe kiyaman zai riga da wannan ne aka sako da wannan ayan, ya wailata lam attaqi fulanan qalila laqad adallani an zikri ba'da ja'ani. Kai tona da shi wannan mutum zai kai tona da ban riƙe wannan abin ƙauna ba, abin ƙauna ba, gashi ya batar da ni daga hanyar Allah bayan ya zo mu.
Aboki ba. Haka.
To haka za a yi ta yi ranar gobe kiyama, haka za a yi ranar gobe kiyama. A'a, suna wutan jahannama, ke watakila ka tafi aljanna, a wutan ma suna nan suna janin jaka a wutan, suna janin jaka.
Ikon Allah.
To wanda suka ci riban kawance, domin kawance da abokanta suna ceto ranar gobe kiyama. To wanda suka ci wannan riban shine wanda suka yi don Allah. In ba a yi don Allah ba, akwai matsala. Wannan shine matsalar. To mu tabbatar da ƙawayenmu na Allah ne, abokanan ƴaƴanmu na Allah ne.
Haka ne. Balle yanzu ƙawaye, idan kina da kuɗi, categories ɗinki daban ne.
You see?
Sai ki ko kuma kiga wata ta an tashi a talauci a komai, wata ran kika yi kuɗi ki wulaƙanta wannan sosai kuwa.
A wulaƙanta. Kun yi islamiyya tare, an muku aure ta, har ta yi kawance ki, ta ban gane ki, wace ce wannan tana clique ɗin masu kuɗi, wai ta manta da ke.
Haka. Haka.
Wannan ina ribar ta?
Haka ne.
Ina ribar ta? Ai duk duniya mutumin da ya ci riban kawance shine wanda ya kawance da mutumin da zai ce masa bi Allah.
Haka ne kam.
Wannan babu riban da ya kai wannan, babu riba. Ta zo ba nan, ko da ba nan, kina da yaƙinin cewa ƴaƴanki za ta musu tarbiyya, ƙawa ce ta kirki wanda mijinki ma ya san da ita.
Haka.
Wannan da wannan ne Annabi sallallahu alaihi yake mutunta, yake karama ƙawayen Nana Khadija, Allah ya ƙara musu yadda.
Alaihi wasallam. Haka.
Wannan shi da because ƙawaye ne na kirki. Ƙawaye, amma ke kin je kin ɗebo ƙawar banza, ta koya miki shaye-shaye, ta koya miki zinace zinace, ta koya miki gulmace gulmace, ta koya miki abin da ba shi ne ba, duk wani siddabaru, kuma kin san cewa ba daidai ba, kuma ta ce miki ƙawa, kin san dai ba ƙawa ba ce wannan.
Haka. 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 Wanda ake fata ko ka mutu 'ya'yanka su ci gaba da zumunci da ƙawaye.
Fi sabilillahi, fi sabilillahi.
Haka ne, Allah ya sa mu dace.
To wannan kenan. Sa'annan sai a mutumin da ya tuna Allah yayi kuka a ɓoye don tsoron Allah. So tarin yawa ya kamata mu riƙa tuna ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana.
Haka ne.
Akwai ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana daban-daban da ya kamata mu mai da hankali mu riƙa tuna wayannan ni'imomin. Wannan ni'imomin, misali in Hajiya Bilki, idan kika tuna cewa yau kika je asibiti kika ga waɗanda suke kwanciya a asibiti, ci da ƙyar, sha da ƙyar, wasu suna kwanciya asibiti sai ki samu an yanke musu kafa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ki duba dai suna kwanciya asibiti, ki duba ki Allah ya baki lafiya, ba kuma rawa kai wa Allah ba, ba komi kai wa Allah ba.
Sosai, sosai.
Allah ya ga dama ya barka wannan. To wannan ya ishi ka shiga ɗaki ku gode wa Allah don tsoron Allah.
Haka ne.
Ki sani cewa yau ka fito sai ki je prisons. Idan kika je prison sai ki je ki ga yau kina da yanci, zaki fita ki je ko ina, suko in za a fita da su a mota ma sai ki ga sai handcuff.
Babu. Babu.
Wannan ni'ima ce ta Ubangiji. Sai ka gode ma.
Sosai kuwa malama.
Wata zaki samu ƙarya aka musu, wani zaki samu ma ƙarya aka musu, wani abu ne ya faɗa a kansu, sai ki ga ke kina da wannan walwala. Ba wannan ba, sai ki je kotu.
Haka.
Ki je kotu wani lokacin sai ki ga an kawo mutum da handcuff. An kawo ana zo za a convicting ɗin mutum ya ji mutuwa.
Haka.
Yau muna magana, ki dubi Maryam Sanda, lokacin da aka ce an convicting ɗinta zuwa za a kashe ta, ki ga wani irin ihun da ta yi, abin tausayi.
Irin kuka da ta yi sosai kuwa.
Kukan nan tana ne da ta san haka ne da ba ta yi abin da ta yi ba. Da ba ta yi abin da ta yi ba.
Allahu akbar.
Wannan kawai ya isa ka koma ka gode wa Allah, baka ɗauki irin wannan rayuwar kana yi ba. Baka ɗauki irin wannan rayuwar kana yi ba.
Sosai, sosai.
To ya kamata mu riƙa mai da hankulanmu, muna sanin abin da ya kamata mu yi a cikin rayuwarmu, ba abin da zai riƙa cutar da mu ba.
Haka.
Muna wayyo Allah, muna da na sani.
Haka ne.
Muna ganewa? To irin wayannan abubuwan ya kamata mu sani cewa rayuwar nan fa mu ne yau, gobe ba mu ba ne.
Ba mu ba ne sosai.
Mu ne yau, gobe ba mu ba ne a rayuwar nan. Ya kamata in ka zo yanzu kika zo kika samu wata za ta yi sallah, ba ta isa ta yi sallah a tsaye ba. Kai sallah yau balkin kika duba cewa ki Allah ya taimake ki zaki iya karanta Qur'ani.
Haka.
Alhamdulillah. Wani yana nan da maula yake yawon cin abinci, da maula yake cin abinci, wani da sata yake cin abinci.
Sosai kuwa. Allahu akbar.
Ke kin zauna kin gani ko ba komai kana ƙarƙashin aure an ce daga to mu riƙa tuna ni'imomin da Allah ya yi mana. Muna gode wa ni'iman da Allah ya mana, ko idan nan da muke gani da shi mu gode wa Allah.
Mu je mu gani sosai.
Numfashin yanzu a cikin mutane akwai wanda baya jin kanshi, akwai wanda baya jin kanshi, akwai wanda baya jin ɗanɗanon komai. Akwai wannan, akwai wanda sai an zo an ɗaga shi an kwantar, ga rai a jikinsa amma fitsari a jiki, bayan gari a jiki, yana wannan.
Kafin amma ba Allahu akbar.
Akwai wanda zaki samu da tsufansa zai koma ga Allah da tsufansa lafiya kalau, kwakwalwarsa daidai.
Sosai.
Akwai wanda zaki zo ki samu ba shi ma da hankalin, kashi ma yana ɗiba yana ci, ya ɗiba yana ci. Irin wannan ki zo zaki zo ki samu abubuwa daban-daban. So duk wanda zai iya ya koma gefe ya ji tsoron Allah, ya duba ni'iman da Allah ya masa, ya duba gashin ido, ya duba ƙwayan ido, ya duba shi yana tafiya, ya sani cewa ba fa remote ake danna ba, rai ne wanda babu wanda ya san inda yake sai Ubangiji mahaliccinka.
Haka. Ko kaɗan. Sosai, sosai.
Kuma ka tashi ga ruwa a jikinka, ga jini a jikinka, ga ɓargo a jikinka, ga ƙashi a jikinka, wanda yau da za a cire hancin na a kai shi goshi, kin san ba position din ba ne.
Sosai kuwa.
Yau da za a ɗauki baki a mai da shi baya, kin san ba position din ba ne.
Sosai.
Wannan in ka duba wannan, Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam daga kyawun siffa. Wannan sai mu gode wa Allah. Bayan nan sai mu gode da ni'ima na musulunci wanda ya fi duk wani ni'ima da muka sani.
Sosai. Sosai.
Mu gode wa Allah subhanahu wataala.
Sosai.
Haka ake gode wa Allah. Sai na ƙarshen kuma na bakwai shine wanda ya sadaka da dama Hagunsa bai sani ba. Yanzu ko kin san yana wuya ko?
Ai kina gama faɗa na ce kash.
Yana wuya? Eh, yawwa, kashkam. Zaki sallah, zaki sadaka, sai kin je kin tara tukunna kin zo an fito da shi, sai kiga kin fito Kyauta zaki yi, sai ki fito, ko kuma ki ɗauka kyautan da za a yi, za a ba wa marayu sai an ɗauka, za a ba wanda za sai an ɗauka.
Da waya.
Ai duk abin da za ka yi sai ka ɗauka. Duk abin da za ka yi bara ka yi taɓa yin sadaka, ko kuma wanda ka ba wa yau ka ba shi gobe, sai Allah ya buɗa mata ko ya buɗa masa, sai ki ji ka fara gori. Su wacce an ci arziki, da fa nan take zuwa, riga ma sai na bata, Riga ma na bata, kin manta wannan ɗin nan kaza kaza kaza, ni na bata.
Ni na bata. Sosai.
Wani irin sadaka ne?
Abincin da za su ci ma he na zuba a kwano.
Wani irin sadaka sai na zuba a kwano nake ba su. Yanzu waya ta yi arziki, ta yi kaza kai.
Haka.
Allah dai ya rufe asiri. Ko kuma ki je a ki je ki ba da kuɗi, sai an taru ku tattaro min mutane, ina so in sadaka amma a tattaro min, sai a ɗauki kuɗin ana bayarwa, ko a ɗauki waya ana bayar don a tara a ce an yi. Da babu kowa ba za a yi ba, sai an ga mutane tukutu. Wannan bai zama, kin sani, ƙarshe Allah baya son mai alfahari. Wannan zai sa maka alfahari, zai zo ya sa maka alfahari, daga ƙarshe sai ka zo kana yi don riya.
Bari yi tambaya malama nan, kaman wannan da ake bayarwa, za ki ga kaman wasu suna ba da kuɗi su ci a yi hidiman addini, a yi waye, a yi waye.
Na'am.
To wasu za ki ga mutane sai ki ga okay, to fine, idan suka karɓi abin za su je su yi, dole su ɗauka a waya saboda report ko kuma saboda su nuna waɗannan mutane. To su ya suke?
Yawanci sai ki je zaki ai kina jin wasu sai su ba da, sai su ce kar a faɗi sunan su.
Haka.
Kin san mutane na haka.
Akwai wannan.
Za su bayar ko an ɗauka saboda wani dalili, misali an ɗauka sai su ce kar a faɗi sunan su. Wani bawan Allah ya ba da kaza, ya ba da kaza, amma ya ce kar Allah ya sa masa a mizani. Wani bawan Allah ko wata bayar Allah ta bayar da kaza, ta ce kai, masu gina masallatai suna nan, masu gina gidajen marayu suna nan, masu waye suna nan, masu aikin Allah daban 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 suna nan, kuma za su faɗa su ce kar a bashi sunan su. So bara ma ki san su waye suka yi wannan aikin ba, suna nan da yawa. Amma akwai wanda idan ba haka ba ma masifa za su yi. Su dole kawai sai an faɗa an ce su ne sun yi. Kuma akwai wasu da yake aikin riya ne, za su riƙa bibiya duk inda za a bayar kar ya fi nasu, kuma ba wai sun yi don Allah ba. Da a ce za su yi ne su daga darajarsu a gaban Ubangiji, da sun yi wannan da daban ne. Amma ba za su yi wannan ba, bibiya za su riƙa yi su ce to abin da ya dace yanzu kawai shine, a'a Alhaji, ai wani ya ba da kaza, ya ba da kaza kaza, to kai kuma ka bari ya wuce ka, sai a ɗauka ka je ka kai.
Kamar Ramadana nan za ki ga wannan ya bayar, in wani ya ji a to she ya ninka.
Ya ji, sai ya bayar. Da ma da niyan alkhairi ake yi.
Saboda a faɗa a yi wannan Haka ne.
Wataƙila ka ji daɗi cewa a ashe ana taimakon marayu a wurin, wallahi da muka je kaza kaza, ai wani ma ya ba da kaza, ya ba da kaza. Wannan ai taimako ne na tsiratarwa. A ban san ko lokaci saura minti nawa ba, amma da na Okay, zan kwatanta.
Haka. Ina ga za ki iya.
Akwai wata rana za a je yaƙin Tabuka.
Haka.
Za a je yaƙin Tabuka. A wannan yaƙin Tabuka da za a je, sai wani yaro haka baban shi ya rasu. To da baban shi ya rasu, sai ya bar shi a baraya kenan. Sai babarsa ta yi aure, ta aure wani mai kuɗi. Ta aure wannan mai kuɗin, bayan ta aure wannan mai kuɗin, sai ya ɗauke mashi mareci, komai ana masa, komai da kika sani ana masa.
Shi yake masa.
To shikenan, sai za a je yaƙin Tabuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi ne wanda aka wala saboda yanayi, ba kuɗi, gashi kuma a bushe, ga waye, ana ta kawo sadaka, su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su yaron yana nan yana kallo. Sai tashi, sai kama hanya, sai ce bari ya je ya gaya babansa. Sai ya je gaya babansa. Da ya je gaya wa babansa, sai baban sai ya ce masa da sai gaya baban, sai ya ce gashi gashi, su wani sun kawo kaza, su wani sun kawo kaza. Sai baban sai ya ce idan dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake gaya mana, ya mai da mu jakuna. Yaron da ya fita sai ce kai, yanzu wannan magana da baban shi nan ya faɗa, kuma gashi ya riƙe shi amana, zai je gaya wa Annabi ne ko zai tsaya yayya ne? Shikenan, sai Annabi sallallahu sai ya ce to amma dai ba zai ci amanan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Sai je faɗa. Da ya je faɗa, mutane suka rabu kashi, wayannan su ce a'a a'a, yaro ya yi daidai, wannan su ce a'a, yaro ya ci amana, kaza kaza. To haka dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je aka kawo baban ya ci musu, har aka zo aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayi, har aka wanke yaron. Wannan ya sa baban shi kuma aya ta sako da baban shi ya tuba ga Allah, Allah ya gafarta masa. A wannan ya sa ya ƙara son yaron, saboda yaron ya yi amfani da hikima, ya je ya faɗa, kuma wannan ya sa yaron ya taimaki baban. Da baka baban zai mutu kafiri. Kin gane?
Haka.
Saboda haka wani lokacin zaka gaya mutum don ka encouraging din shi aikin Allah, kuma don Allah zai yi. Amma akwai masu yin don riya.
Don Allah.
So muna faɗa mun za mu yi murƙa yin don Allah, Allah subhanahu wataala ya dora mu akan alkhairi. Wannan shine insha Allah rabbi.
Sosai kuwa. Gaskiya wannan ni'ima da ko mu ce inuwa wanda muna fata Allah Ubangiji ya sa mu kasance a ciki insha Allah.
Muna ciki. Amin, insha
To masu kallo da sauraron mu, Mun zo kan iyakan wannan shiri namu na wannan sati, sai kuma idan Allah Ubangiji ya ba mu aron rai, za mu zo mu kawo muku wani sabon shiri, wani sabon topic next week in Allah ya yarda. Malama Juwairiya Usman, mun gode da zuwa, Allah mai da ke gida lafiya. Masu kallo, muna muku fatan alkhairi, sai idan Allah Ubangiji ya kai mu wani sati. Ne wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, nake cewa salam.